أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu lasariya ta Talata, daidai da 20 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na shekara 1444, wanda yake daidai da 11 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine kaset na 269 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke cikin Suratul Baqara ƙarƙashin aya ta 186, faɗin Allah madaukin sarki: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wanda mun fassara wannan ayan a inda muka dogara da littafin Umdat Tafsir an Hafiz Ibn Kathir, Mukhtasar Tafsir al-Quran al-Azim lil-Allamah al-Muhaqqiq Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.
آمين.
A inda za a sake karanta wannan ayar, sai mu karanta wasu fa'idoji tattare da addu'a, sannan sai mu ci gaba na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah madaukin sarki ce: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan bayina sun tambaye ka tattare da ni, to ka ce musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ina kiran addu'a ko ina ansa roƙon mai roƙo idan ya roƙe ni. Falyastajibu li, ni ma su ansa min, wa liyu'minu bi, sannan su imani da ni, la'allahum yarshudun, tsammanin sa zama waɗanda suke shiryayyu. Zan karanto mana wasu fawaid daga cikin littafin Du'a Salihin na Sheikh Sha'ban Zakka Ramadan, Allah madaukin sarki ya saka mashi alkhairi. A cikin littafin nan nashi yake cewa ma'anar du'a, me ake nufi da addu'a? Yace ja'a du'a fil Qur'ani ala wujuhin, cewa ma'anar addu'a ya zo a cikin Alqur'ani da fuskoki kamar haka. Minha al'ibada. Akwai inda in aka ce addu'a ana nufin al'ibada, kamar yadda Allah ke cewa: wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Anan Allah ya ce wala tad'u min dunillah, ma'ana kar ka bauta wa wani Allah, kar ka sake ka kirayi wani ta hanyar bauta kuma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruk. Akwai idan inda aka ce addu'a ana nufin al-istighatha, neman ɗauki da neman agaji, kamar yadda Allah ke cewa ud'u shuraka'akum, Suratul A'raf, ma'ana ku nemi ɗaukin abokanan shirka waɗanda kuke kira kuna shirka da su. A wani lafazi idan aka ce addu'a ana nufin as-su'al, kamar yadda Allah ke cewa ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Akwai lafazin da idan ka ce addu'a ina nufin alqawl, yake cewa da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Akwai inda aka ce addu'a ana nufin annida'u, kira, yawma yad'ukum. Akwai inda aka ce addu'a nufin athana, kamar faɗin Allah qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. To a ƙarƙashin wannan malam sai kawo mana maganan al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, yake cewa qala al-Hafiz fil Fath, babban malami al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin Fathul Bari yake cewa wal jumhur ala anna ad-du'a huwa a'zamu al-ibada. Jumhurin malami sun tafi akan cewa kun ga addu'a ita ce mafi girman nau'in ibada. Wa qad tawatat al-athar 'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bit-targhib fi ad-du'a. Yace an samu atharai hadisai masu yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke kwaɗaitarwa akan yin addu'a, wal hathi alaihi, da kuma zaburarsuwa akan arka addu'a. Ka hadisi Abi Huraira, malik sha kamar hadisin da ya zo na sahabi Abu Huraira da yake cewa laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a, ba abun da ya kai addu'a matsayi a wajen Allah madaukakin sarki. Wa hadisi Ibn Mas'ud rafa'ahu, da kuma hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'ud wanda ya rafa'i shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallallahu min fadli fa inna Allah yuhibbu an yus'al. Yace ku roki Allah madaukakin sarki daga falalan shi, domin Allah yana so a riƙa tambaye shi, yana so a riƙa roƙon shi. Dan adam idan ka cika roƙon shi sai ya fushi, amma Allah madaukakin sarki idan baka roƙe shi ka kiraye shi kadai ba, to sai ma azaba. Domin cewa yi faqa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sai ma yake cewa mulazamatu du'a wal istikthar minhu arjah min at-tark li kathrati al-adilla al-warida fi al-hath alayhi. Yace kun ga mutum ya lazimci addu'a da roƙon Allah madaukakin sarki ya yawaita, to ya fi a ce fa mutum ya daina addu'a. Domin akwai waɗanda suke cewa hasbi su'ali ilmuhu bi hali, hasbi su'ali ilmuhu bi hali. Ma'ana abin da suke cewa shine wai ilimin da Allah madaukakin sarki yake da shi akan halin da su suke ciki, to ya wadata su tambayi Allah. Ma'ana ba za su roƙi Allah komai ba, saboda ai Allah madaukakin sarki ya fi su sanin halin da suke ciki. Wannan fahimtar kuskure ne, domin an samu nassoshi na Alƙur'ani da kuma atharai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke nuni akan mutum ya addu'a ibada ne. Muna fahimta jama'a? Yake cewa wa fa'idatu du'a tahsilu thawab bi imtithali al-amr. Na farko, idan kai addu'a to kana samun lada saboda ka bi umarnin Allah madaukakin sarki. Wal ihtimal an yakuna al-mad'u mawqufan 'ala ad-du'a li anna Allah khaliqul asbab wal musabbabat. Eh, to kuma zai iya yiwuwa Allah madaukakin sarki ya jarabe ka, sai ya sa kuma yayewan wannan jarabawan da ya maka na kan addu'an ne da za ka yi. Muna fahimta? Domin jiya muka yi bayani muka ce kun ga da addu'ar da duk jarabawan da Allah ya maka dukkanin su menene? Sababi ne, dukkanin su kaddara ne. To ta iya yiwuwa Allah madaukakin sarki ya kaddara maka wani abu, sai ya kaddara cewa idan kai addu'a ne zai yaye maka. To mutum sai zai yi addu'a kuma sai ya zauna cikin wannan masifa. To don haka addu'a jama'a ibada ne, bal abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya kwaɗaitar, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ma ya kwaɗaitar da shi a bisa maganganun malamai mafi rinjaye.
Ya fi yi addu'a akan ya shiru ya ce Allah madaukin sarki ya san halin da yake ciki. To malam sai kawo mana daga cikin adabun du'a. Muna fahimta jama'a, wasu ladduba na addu'a a cikin wannan littafin, wanda daga cikin ladduban da ya kawo sai ke cewa qala al-imam Abu Hamid al-Ghazali fil Ihya. Yace babban malami Imam Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya gafarta mishi, ya faɗi a cikin Ihya Ulumuddin, yace adabu du'a ashara, yace ladduban addu'a guda 10 ne. Al'ula, na farko, yace an yi tarassal al-azban ash-sharifa. Yace mutum ya ƙoƙari ya kirdadi lokuta waɗanda suke masu girma da daraja a wajen Allah, ka yaumi Arafa, yace kamar misali ranar Arafa, wa shahri Ramadan, da kuma watan Ramadana, wa yawmil Juma'a, kamar ranar Juma'a, wa thuluth al-akhir min al-layl, da kasan dare na ƙarshe na uku, wa waqtil ashar, da kuma lokacin sahur. Yace waɗannan lokutan misali lokaci ne wanda Allah madaukin sarki yake ansan addu'a a cikinsu, wanda misali lokacin da mutum na cikin sujjada, lokacin da ruwa yake sauka, lokacin da zakara yake cara, lokacin da mutum ke kan hanya yana tafiya, duk waɗannan lokuta ne wanda Allah madaukin sarki yake ansan addu'a. Da kuma lokacin da mutum na cikin hali na idtirari, hali na masifa, halin da ya kai kat wajen neman taimako na Allah madaukin sarki da buƙatun agaji, to Allah madaukin sarki yana ansan addu'a a irin wannan lokacin. Afani malam ya cewa na biyu, an yaghtanima al-ahwal ash-sharifa. To banda waɗannan lokutan da malam ya ambato maka, sai ce an yaghtanima al-ahwal ash-sharifa, mutum ya ƙoƙari ya ribaci halin da yake ciki waɗanda suke masu daraja, ka halati sujudi. Yace musamman idan mutum yana cikin sujjada, domin Allah madaukakin sarki ya fi kusa da kai a lokacin da kake sujjada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. To mutum zai iya irtinamin wannan lokacin. Na biyu, waltiqa'il juyush, yace da lokacin da ɓangarori biyu suka haɗu ana yaƙi, ɓangaren musulmi da ɓangaren kafirai, to ka yawaita addu'a a wannan lokacin, Allah yana karɓa. Wa nuzulil ghaifi, mala yake cewa da kuma lokacin saukar ruwa, saukar ruwan sama yana cike da albarka. Wa iqamati as-salah wa ba'daha, yake cewa da lokacin iqaman sallah da kuma bayan. Amma gaskiya ni abin da na sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ne tsakanin kiran sallah guda biyu ba an mai da addu'a. Haka ne, bayan kiran sallah idan ladan ya kira sallah, to duk addu'an da za ka yi a wannan lokacin tsakanin ta da iqama da kiran sallah, to ba a mai da wannan addu'a. Malam yake cewa wa halati riqqatil qalb, da lokacin da zuciyarka ta zama tana da laushi, ta tuna Allah madaukakin sarki, ba wanda take gani sai Allah, ba abin da take tunawa sai Allah madaukakin sarki, to ka yawaita addu'a irin wannan lokacin. الثالثة مالك cewa na uku, istiqbalul qibla, cewa fuskantar alqibla, wa raf'il yadaini, da daga hannu, wa yamsahu bihi ma wajhahu fi akhirih, sannan ya shafi fuskan shi da hannayen shi a ƙarshe, wanda wannan ya zo ne ta hanyar hadisin da bai inganta ba. Muna fahimta jama'a, daga hannu a yayin addu'a sunna ne, amma akwai bigiran da aka samu ba a daga hannu. Muna fahimta jama'a, yanzu misali lokacin da aka idar da kiran sallah, ba a samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna daga hannu idan suna addu'a ba. Lokacin da aka bi idar da kiran sallah, Addu'a kawai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, amma ba a samu daga cikin aikin sahabbai cewa suna ɗaga hannu ba. Muna fahimta? A lokacin akwai addu'ar da maimakon ka ɗaga hannu, ya ake da hannu? Sai ake tsaye hannu. Muna fahimta, jama'a? To, addu'a ko shafa fuska bayan addu'a, wannan bid'a ne, ba shi da asali a cikin addini. Allah ya gafarta wa malam da ya kawo Allah. Ba shi da asali. Abin da aka sani shine idan kai addu'a ka saki hannayenka haka. Hadisin da ya zo cewa ana shafan fuskoki da wannan hannu idan an gama addu'a bai da inganci. Sai kuma akwai addu'o'in da ake ana shafe ba ma fuska ba, duka jiki da su. Addu'an bacci, mutumin da ya karanta Ayatul Kursi da Ikhlas da Birabbil Falaq da Birabbin Nas da sauran addu'o'i wajen kwanciya bacci, zai hura hannayen shi, zai busa hannun shi da wannan addu'an da yake, ko ya kara hannun shi yana karatu a cikin hannun shi, sai shafe dukkanin jikin shi, duk inda hannun shi yake kaiwa na jikin shi, wanda ya samu asali daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah ya samu dace. Malam ya ce ar-rabi, daga cikin na huɗu akwai khafdu sawt bainal mukhafa wal jahl, cewa ka kaskantar da muryarka, kai kasa da muryarka, kar ka daga murya can. Muna fahimta? Tsakankanin bayyana muryar da kuma me kasa da muryarka, kar ka daga murya, ka nuna cewa kana tsananin buƙata a wajen Allah madaukakin sarki. Sai malam yake cewa na biyar, Allah ya takallafa saja wa qad fussira bihi al-i'tida, cewa idan za ka yi addu'a kada ka yi ta'addanci a cikin addu'anka, kamar yadda muka ji jiya cewa mutumin da ya yi addu'a da zalunci ko yake zumunci, Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Sannan as-sadis, malam yake cewa na shida, at-tadarru' wal khushu' war rahba, ya kasance ka yi khushu'i, ka kaskantar da kanka. Muna fahimta? Kana tuna girman Allah madaukakin sarki kana addu'a, domin Allah yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Sai na bakwai, an yajzima bil talabi wa yuqina bil ijaba. Mutum ya kasance ka sakankanci akan cewa Allah zai karɓa maka. Ka sakankance kawai kana addu'an, ka sakankance a zuciyarka cewa Allah madaukin sarki zai karɓa maka wannan addu'a. Ana fahimta, jama'a? Afamin malaki cewa na takwas, an yaluha fi du'a wa yukarriruhu, yake cewa mutum ya kasance ya dage wa addu'a, ya ta maimaitawa, kada ka gaji. Kamar yadda muka faɗi ko muka karanto a hadisi jiya, Allah maɗaukin sarki yana ansa wa ɗayan ko matsawar bai gaggawa ba. Ya ta faɗi yana cewa shi bai addu'an nan bai ga Allah ya karɓa mishi ba, sai ma ya gaji sai ya bar addu'a. To kai ya haka. التاسع مالك cewa ladabi na takwas, an yaftatiha addu'a bi dhikrillahi ta'ala wa bis salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ba'da alhamd wa thana'i alaihi. Yake cewa ya buɗe addu'an shi ta hanyar yaban Allah madaukakin sarki, sa'an nan kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai ma yake cewa al'ashir, na tara, na goma, wa huwa ahammuhuma wal aslu fil ijaba, ya ce shine mafi muhimmanci kuma asali kenan wajen ansan addu'a. Yake cewa huwa tauba, mutum ya tuba, domin ai kun ji wannan dogon hadisin da muka karanta, gani mutumin da yuqilu safar ash'ath akhbar yamuddu yadayhi ila sama, ya rab ya rab, amma kun ga abincin shi haram ne, abin shan shi haram ne, an mishi guzuri da haram, tufafin shi haram ne, Allah ce ta zai ansa mishi? Dan haka kai marmaza ka tuba daga zunubinka. Tuba na daga cikin sabuba da yake sa Allah madaukakin sarki ya anshi addu'an bayi. Cewa raddul mazalim wal iqbal ala Allah ta'ala, da kuma raddul mazalim, duk abin da mutum ya zalunta ko ya ƙwace ta hanyar zalunci a hannun wani, bai mai da mishi. Sai salin alika addu'a, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Waɗannan su ne sabuba malam da ya kawo mana na ansan addu'a, wanda ayan nan mun yi fassaranta a jiya kamar yadda na faɗi, a inda muka biyo tiryan-tiryan Umdatu Tafsir muka karanto, wanda a yau ɗin nan Allah maɗaukin sarki kuma zai karkato mana da jawabi akan abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda suka shafi azumi. Kamar yadda muka faɗi a da, farko-farkon wajabta azumin Ramadan, idan mutum ya bacci, muna fahimta, bayan shan ruwa kafin sallan isha, to ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, sannan haramun ne ya zake wa iyalin shi a wannan lokacin har sai washe gari ya kewayo. Kun ga azumin su babu sahur. Muna fahimta jama'a? To ba sahur, ya kasance sai lokaci ya kewayo, irin lokacin shan ruwa, rana ta faɗi, to ya zai iya cin abinci, ya sha abin sha, sannan kuma zai iya zanke wa iyalin shi kafin lokacin isha. To sai wasu abubuwa suka faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani bawan Allah ya dawo, ya yi aikin ƙarfi, ya jigatu, ya dawo gida, ya tambayi iyalin shi akwai abinci, ta ce babu, amma bari in fita in nemo maka. Kafin ta dawo bacci ya kwashe shi. Bacci ya kwashe shi, ta dawo ta same shi, sai ta ce kai, subhanallahi, ta ce kai fa yau wahala ta kama ka, ba za ka ci wani abu ba kenan. Da ya farka washi gari ya wahala, kawai sai fara suma. Sai aka je aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari. Da haka sai ayin nan ta sauka wanda za mu karanta a yanzu. A wata riwayar, Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Umar ya je ya dawo, sai ya nemi matar shi, sai ta ce mishi ita fa ta yi bacci. Sai ce to shi ai bai bacci ba. Muna fahimta jama'a? Asali ka'idar in dai ka kwanta kai bacci kafin isha, to ba za ka iya zankewa iyalinka ba. Muna fahimta jama'a? Don haka sai ya ribace ta ko ya galabaice ta har yi mu'amalan auratayya tare da ita. Gari na wayewa sai ya je wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Malamai suka ce wannan aya sai ta sauka. Allah madaukin sarki ce uhilla lakum laylatas siyami rafath ila nisaikum. Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام
Uhilla lakum laylatas siyami rafath. Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Na'am.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah madaukin sarki ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Gauraye sai dai ku yi haƙuri. Muna fahimta jama'a? Wannan ayar tun daga uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna Alima Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Gauro ba bai shigo nan ba. Muna fahimta jama'a? Sai ma mun zo fassarar aya. Uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. An halatta mu a daren azumi arrafathu, muna fahimta, jima'i, ila nisa'ikum, da mata yau. An halatta muku a daren azumi. Kun ga yanzu wannan hukuncin dalili ne akan cewa a da ba hukuncin kenan ba, daga baya ne aka halatta. Da ko haramci ne. Malamai suka ce sai aka shafe wannan haramcin zuwa halacci. Kuma daren shi ne gaba ɗaya dare. Muna fahimta jama'a? Tun daga faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijir. Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku da daren azumi arrafathu ila nisaikum, ku yi jima'i da matayenku. Hunna libasun lakum, su ɗin tufafi ne gare ku, wa antum libasun lahunna, sa'annan kuma tufafin su ne. Alima Allahu annakum kuntum taftanuna anfusakum. Allah maɗaukin sarki ya sani cewa lallai kun kasance kuna ha'intan kawunan ku ne. Fataba alaikum, amma ba matsala, Allah ya anshi tubanku ya yafe mu. Wa afa ankum, sa'annan yi muku abuwa. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ko hukunci shine za ku iya saduwa da su. Wabtahu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta muku na 'ya'ya da kuma lada. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Sa'annan ku ci gaba da ci sha hatta yatabayyana lakum, har sai ya bayyana muku al-khayt al-abyad, farin zare, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna, sa'annan kada ku yi jima'i ko ku sadu da matanku, wa antum aakifuna fil masajidi, alhalin kuna masu i'tikafi da lazimtar masallatai. Tilka hududullah, wannan shine hukunci da dokokin Allah, fala taqrabuha, kada ku yadda ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nas, haka ne Allah madaukin sarki yake bayyana ayoyin shi ga mutane, la'allahum yattaqun, tsammanin sa zama cikin masu takawa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Bajimin malami Ibn Kathir yake cewa hadi rukhsatun min Allah ta'ala lil muslimin. Kun ga wannan ayar rukhsa ce, rangwame ne, jin kai ne, tausayi ne Allah madaukin sarki ya wa al'ummar musulmi. Muna fahimta da yake cewa rafa'a huwa raf'un lima kana alaihi al'amru fi ibtida'il islam. Sa'annan Allah madaukin sarki ya ɗauke hukuncin al'amarin yadda yake a farko farkon musulunci. Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, mala yace yadda al'amarin yake shine idan har ɗaya daga cikin su yayi iftar, ya sha ruwa, wa inna ma yahillu lahu al-akl wash-shurb wal-jima' ila salati al-isha aw yanam qabla dhalik. Cewa kadai abinda ya halatta gare su shine ya ci, ya sha, ya iya zanke wa iyalin shi ila salati isha, zuwa ga sallan isha hukuncin yake, daga faduwar rana zuwa mai sallan isha hukuncin yake. Aw yanam qabla dhalik, ko kuma idan yayi bacci kafin nan shikenan, da shi da wanda ya ci ya sha ya zake wa iyalin shi kafin isha hukuncin su ɗaya. Mun fahimta abubuwa biyu ne. Na farko, ya ci an ba shi dama, ya sha an ba shi dama, ya zake wa iyalin shi an ba shi dama.
Amma time limit ɗin shine daga faduwar rana zuwa sallan isha shikenan. Ko kuma idan ma ya kasance bacci ya rinjaye shi, ya kwanta bacci, shikenan, babu ci, babu sha, ba zankewa iyali. Wannan shine farkon hukuncin. To malam yake cewa sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke wannan hukuncin. Yake cewa fa mata nama aw sallal isha harrama alaihi at'am wash-sharab wal jima' ila al-lailati al-qabila. Yace daga lokacin da mutum yayi bacci ko kuma ya sallaci sallan isha, harrama alaihi at'am, cewa abinci ya haramta a gare shi, wash-sharab, abin sha ya haramta a gare shi, wal jima' da zakewa iyali ya haramta a gare shi, ila lailatul qabila, zuwa ga wani daren wanda yake ne tahowa. Kuma sai yayi 24 hours kenan. Fawajadu min zalika mashaqqatan kabira. Dan haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon lokaci da aka farlanta watan Ramadan ko azumin Ramadan, sai suka samu kunci mai girma. Muna fahimta jama'a? Yanzu kai ka kaddara cewa time ɗin da aka baka dududu bai wuci minti 45 ba. Muna fahimta? Yanzu wani a cikin mu fa idan ya zo ya sha ruwa, muna fahimta, zai yi mai zai yi ci abinci rabin farko ne. Idan aka je isha aka dawo, za a zo a yi mai second round, haka ne? Yawanci haka ake yi. To a yanzu ba, ko a lokacin sai aka ce musu, to idan dai mutum ya ci so ɗaya ɗin nan, ka ci ka sha, duk cikin minti 45 ɗin za ka ci abinci lafiya lau, ba matsala, za ka sha abin sha ba matsala, za ka iya kola iyalinka ba matsala. Amma wannan lokacin isha na yi, babu ci, babu sha, ba kula iyali, ko kuma bacci ya galabaice ka, baka ci komi ba, baka sha komi ba, baka kula iyalin ba, to haramun ne a gare ka kai har sai washe gari da daddare. Yanzu tsakani da Allah, ko a cikin al'ummar nan ne ba za a samu wanda zai kauce ba. Wani sai ya zauna ya ɗinkira abincin shi ya yi hani'an, sannan ya ce ya manta. A wancan lokacin ma an samu, ballantana yanzu. A wancan lokacin ma jama'a an samu ba, saboda kaga ɗan adam da jini ba ƙaramin abu ba ne, jiki da jini. Don haka yake cewa warrafath huna huwa aljima'. Abinda ake nufi da arrafath a nan da Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafathu, arrafath ma yake cewa huwa aljima'. Wannan shine fassara mafiya yawa daga cikin malaman tafsiri. Ka karanta tafsirin Ibn Abi Hatim ar-Razi musnadan 'an ar-rasul was sahabati wat tabi'in. Ka karanta tafsirin sayyidul mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Arrafath ina a nan shine aljima', wanda da yawa daga cikin mafassara ko masu tafsirin Alqur'ani in suka kawo maka arrafath suka ce huwal jima', suka ce Allah madaukin sarki yana amfani da kinaya, yana amfani da ni alkunya. Shi yasa a hukunci na abin da ya shafi mu'amala da zamantakewa na ma'aurata, za ku ga Allah maɗaukin sarki yana amfani da alkunya, yana rufe abin, baya fito da shi karara, sai dai a yi maka ishara yadda za a fahimta. Wannan ladabi ne jama'a na Alƙur'ani, kuma ladabi ne hatta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi a hadisi jama'a zai gaya maka hukunci ne na inzali, hukunci ne na fitar da maniyi da abin da ya shafi wanka. Manzon Allah ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Manzon Allah ya ce idan mutum ya tsaya a tsakankanin rassan mace guda huɗu, ku ji yaran da manzon Allah ya amfani da shi, baina shu'abiha al-arba, ya ce thumma jahadaha, sa'an nan ya kai kawo a kanta, ce faqad wajaba al-ghusl, ya ce to wanka ya wajaba a gare shi.
Kuma duk yawanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka bi su haka zaka gani. Ayoyin Alqur'ani in ka bi su haka zaka gani. Shi yasa kun ga harshe nan, wallahi mutum sai ya kiyaye abin da yake furtawa, musamman mutumin da yake da'awa, musamman mutumin da yake isar da sabon Allah, musamman mutumin da yake so ya karantar da tarbiyya. Amma kun ga amfani da kalmomi gargatsai. Yanzu ku duba ga'ibi, wannan bayan gida idan mutum zai yi, za ku ji Larabawa idan suna siffantawa za su yi al-ga'ib, za su yi al-madhhab, zahaba ila al-madhhab. Muna fahimta jama'a? Ba za su fito kai tsaye su ce kaza ba, sai dai su siffanta shi da wata suna yadda za a gane. Duk wannan na cikin ladabi na musulunci jama'a. Amma mutum ya fito kai tsaye ya ce kaza ake nufi. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yake cewa huwal jima'. Qala Ibn Abbas, ya ce sahabi Abdullahi dan Abbas aka yi fassara, wa Ata da Ata, wa Mujahid da Mujahid, wa ghairu, dukkanin su wannan fassarar su ne. Allah yake cewa uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Sai Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku duba, Allah madaukin sarki ya ce ku tufafin su ne, su tufafi ne gare ku, kuma me tufafi ne gare su. Me ake nufi da allibas a nan? Malamai suke cewa ma'ana ku masu samun nutsuwa ne zuwa ga matayen, su ma matayen naku masu samun nutsuwa ne zuwa gare ku. Shi yasa Allah ke cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce wa min ayati, na daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ya halitta daga gare ku ku mazaje. Ai daga ɓangaren mazaje aka halicci ne mataye. Hadisi ya tabbata an halicci mata ne daga abdila'il a'waj, mafi karkacewan kashi na haƙarƙarin namiji. Daga nan ne Allah maɗaukin sarki halicci mace. Don haka an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa zuwa gare su. Wallahi ku ji Allah maɗaukin sarki da kanshi da ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace sai yasa ƙauna a tsakaninku da kuma tausayi da jin kai. Yace inna fi dhalika, kun ga haka din, la ayatin liqaumin yatafakkarun. Akwai babban aya da ke take nuna cewa tabbas akwai Allah maɗaukin sarki. Yanzu da Allah maɗaukin sarki ya so ya ce kuma matayen libasun lakum wa antum libasun lahunna, saboda ka samu wannan natsuwar sai Allah maɗaukin sarki ya sanya matarka ta zama jinsin ka ne. Muna fahimta jama'a? Sai Allah maɗaukin sarki ya sa matarka ta zama mai jinsin ka na ɗan adam. Da Allah ya so sai ya sa jaka ko godiya ta zama mai matan namiji. Kun ga an bambanta jinsi, haka ne? To daga lokacin da aka ce an samu bambancin jinsi, ya fita daga jinsin ɗan adam ya koma jinsin dabbobi ko jinsin aljanu ko jinsin ƙwari ko na makamancin haka, da Allah za su samu natsuwa? Babu. Muna fahimta jama'a? Yadda mutum zai fita da iyalin shi suna zaga gari, ka gaya min yadda mutum zai fita da godiya. Muna fahimta? Gaya min yadda mutum zai riƙe wa jaki hannu ko jaka. Ya sunan jaka mace? Jakan da yago. To gaya min yadda zai riƙe mata hannu suna zagawa, ko kuma zai tafi shopping. Gaya min yadda za su tafi shopping, wani irin tufafi za da za. Kun ga kwata-kwata abin zai zama ba nutsuwa. To sai Allah ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum Yace azwajan, sai ya halitta muku abokan zaman ku, matan ku, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa zuwa gare su. Su su natsu da ku, kuma ku me natsu da su. Ya kasance kuna sharing ideas da sirrinku, kuma ya kasance ba kwa buɗe wa juna sirri. Yanzu tsakanin da Allah, cikinmu akwai wanda zai iya tafiya ba tufafi? Kun ga babu ko? To shi yasa mutum lafiyayye dole mai aure shine yake zama cikakken mutum kamilin lafiyayyen tunani. Amma duk mutumin da ya zama ya kai wasu matakin shekaru amma babu aure, to za ku same shi dole yana da wani nau'i na taɓin hankali. Ba hauka na ce ba.
Na'am.
Wallahi za ku ga hatta shigan shi da zai yi za ta sha bamban da shigan mai aure. Ballantana ku je ɗaki, ɗakin gwagware. Idan kai rashin sa'a ka shiga ɗakin gwauro, to zai wahala ka iya shaƙan numfashi guda uku kyawawa. Su waɗanda nake magana akan su sani.
Na'am.
Ka je ɗakin shi, ba mace a ɗakin, ba mata, za ka ga kwanuka wanda aka yi amfani da su sati ɗaya ko wata guda suna nan duk a jere, ba ma a jere ba, duk an yi watsi da su. Idan kai rashin sa'a kai aron gama da mayafin gadon shi. Amma mai aure fa, kana zuwa ka cire tufafi ka yadda za a ɗauki a kintsa maka hula wannan, in ka ajiye ta za a ɗauko a sa a waje daban, haka ne? Abinci wannan za a kawo maka a faranti da plate da abu kaza mai alfarma, kofinka an ware maka daban, cokalinka an ware maka daban, food flask ɗinka daban ne, plate ɗinka daban ne. Yau a kawo maka kala kaza, gobe kala kaza, jibi ma kala kaza. Amma mutumin da bai da aure ba, cokali wannan kai ko da tafiya kai kana da aure, to package ɗinka na tafiya daban ne, cokalinka daban, za a tafi za a sa maka, fruit flask ɗinka daban. Amma mutum da bai da aure ba, cokalin da John da Jacob da Odemina da Augustine suka je suka ci abinci, to shi ma shi za a kawo mishi ya loda bakin shi a ciki. Farantin da suka ci abinci, shi ma shi za a kawo mishi ci. To za ka ga ya fito gaje-gaje babu nutsuwa. Ko da ya fito lafiya kalau, ya seta hula, ya seta kaza, wallahi a ƙarƙashin zuciyar shi akwai wani nau'i na damuwa.
Na'am.
Kaso 90 na damuwan shi aure ne. Za ka je waje a fusata ka, ka je ka dawo kana huci, amma kana shiga gida kallon ka kaɗai idan aka yi, musamman ka je ka samu an yi ma ado, an yi kwalliya, an karkata maka ɗauri gabas maso kudu ko gabas maso arewa, wallahi sai ka ji wani nutsuwa da sanyin zuciya tattare da kai. Amma kai kogoro a gidanku, gidanku ma idan ka ci abinci aka yi maka flask baka dawo da shi ba, sai dai a ɗaure maka wanda za a sa ma gaba leda. Ƙwarai da gaske za a zuba maka leda. Muna fahimta jama'a? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yanzu tufafinka me yake maka? Yana tsare ka daga sanyi. Wani tufafin yana tsare ka daga zafi. Tufafi yana rufe maka al'aurarka. To haka ma'aurata suke. Lokacin da ka samu zafi, to matarka za ta iya mai sanyaya ka. Lokacin da ta samu zafi, kai ma za ka iya sanyaya ta. Lokacin da take fama da wani abu, to za ku taru ku rufa wa junanku asiri. Me zai nuna mana wannan kai tsaye? Hadithin nan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je kai ziyara wajen ɗan shi Ismail. Matan farko da ya samu bata kasance sutura ga mijinta ba, saboda me? Ya tambaye ta, ya ce mishta, ya kuke? Ta ce wahala. Me kuke ci? Ta ce baƙan wuya, yunwa. Ba ta rufa mishi asiri ba.
Annabi Ibrahim sai ya ce to idan ya dawo ki ce yayi bako, sa'an nan ya ce ya canza rufin ɗakin shi, ƙyauren ɗakin shi ya canza. Da ta dawo ko da ya dawo sai ta same shi, ya tambaye ta mun yi bako? Ya ce eh. Ta ce mun yi bako. Me ya ce? Ya ce idan ka dawo a umarce ka da ka sauya ƙyauren ɗakinka. Ya ce mahaifina ne cewa ya sake ki da haka jiki. Ya sake aure. Da ya dawo sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa, ya tambaye ta cewa me a halin me kai? Ta ce daɗi alhamdulillah. Ta rufa wa mijinta asiri. Annabi Ibrahim ya ce idan ya dawo ki ce mishi ya riƙe ko ƙyauren ɗakin shi ɗin nan ya rufe dam. Da Annabi Ibrahim ya tafi, Annabi Ismail ya dawo, ya tambaye ta ya kuka yi da shi? Sai ta ce ga abin da ya faɗi. Sai ce mahaifina ne kuma ya umarce ni in riƙe ki hannu biyu. Yanzu kun ga me ake so mace ta zama mijinta? Suturan shi. Kada ki ta keta mishi alfarma, kada ta bayyana sirrin shi, kada ta aikata wani abu ba tare da umarnin shi ba. Wanda kun san da yawa daga cikin mata a yau, wasu daga cikin mazaje fa ba su da niyya da burin ƙara aure. Wallahi matansu da cikin gida suke tunzura su je su ƙara aure. Wasu mazajen ba sa samun abun da ya kamata wajen matansu, sai su jefa su aikin zina, zinace-zinace iri-iri. A matsayinki na uwar gida, Allah maɗaukin sarki ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ki sani ke suturan mijinki ne, mijinki ma suturanki ne. Ku taru ku rufa wa junanku asiri. Duk abin da ya faru a tsakaninku, a hir labari a waje. Akwai waɗanda duk abin da ya faru tsakaninsu da mazajensu yana sa ƙafa ya fita sai ta bayyana. Yana sa ƙafa ya fita, jira take ya fita sai ta ɗauki waya ta bayyana. Ko kuma shi ma ya fita ya je majalisa, ya je dandali. Muna fahimta jama'a, ya je ya buɗe shafin firan matan shi, asirinta da sirrinta gaba ɗaya sai ya bayyana. Kai hatta abin da ya faru tsakaninsu ba da daddare ko mai sai ya bayyana. Wannan ɗebewan albarka ne. Muna fahimta jama'a? Don haka Allah madaukin zai ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa ghayruhum, ya'ni hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Cewa ku kuna samun nutsuwa tattare da su, su ma suna samun nutsuwa tattare da ku. Wa qala Rabi' ibn Anas, Rabi' dan Anas yake cewa hunna lihafun lakum wa antum lihafun lahunna. Ma'ana ku mayafansu ne, su ma mayafan ku ne. Wa hasilu, maliki cewa to abin da yake shine anna rajula wal mar'a, cewa mace da namiji, kullum minhuma yukhaliqu al-akhar, kowanne daga cikinsu yana cakuɗan ɗeniya da ɗayan, wa yumasahu wa yudaji'uhu, yana shafa jikinsu na gogayya, sannan suna kwana tare. Fanasaba an yurakhasa lahum fil mujama'ati fi layl Ramadan. Dan haka sai Allah madaukakin sarki sai ya rangwanta musu, sai ya sauƙaƙa musu cewa za su iya zankewa juna da daren Ramadan, li Allah ya shuqqa zalika alaihim, saboda kada wannan ya zama ya takura musu, wa yahruju, hasne su aikata wani abu na laifi, su shiga damuwa. Yanzu ku duba ku ga, saboda yadda Allah madaukakin sarki ya san cewa ɗa namiji da mace suna kwana tare a matsayin mata da miji, suna mukhalafa tare, suna kwana ƙarƙashin mayafi guda, sa'an nan kuma a ce kada wani al'amari shiga tsakaninsu, akwai wahala. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya sassauta hukuncin, ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Malaki cewa kana sababu fi nuzuli hadhihi al-aya kama taqaddama fi hadith Mu'adh al-tawil.
Yace daga cikin sabuban da ayan nan ta sauka, kamar yadda ya gabata a hadithin Mu'adh dan Jabal wanda yake da tsawo, an al-Bara ibn Azib qala, daga Bara ibn Azib ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan kana rajul sa'iman fanama qabla an yuftira, to idan mutum ya kasance yana azumi sai ya gaji, ya kasance ya sha, ma'ana yi bacci kafin ya sha ruwa ko kafin ya ci abinci, lam ya'kul ila mithliha, to hukuncin shine ba zai ci wannan abincin ba har sai washe gari daidai da lokacin faduwar rana. Wa inna Qais bin Sirmat al-Ansari kana sa'iman, to sai ya kasance ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sirma ko Qais ibn Sirma al-Ansari, ya kasance yana azumi. Wa kana yawmahu dhaka ya'malu fi ardihi, cewa wannan yinin sai ya kasance yayi aiki a gonar shi. Muna fahimta? A wata riwaya ta bayyana hakikanin gaskiya gonar dabino ne ya je ya aiki. Falamma hadara al-iftar atamma atahu fa qala, lokacin da lokacin shan ruwa ya zo sai ya je wajen matan shi ya ce hal indaki ta'amun, ya ce akwai abinci a wajenki? Qalat la, ta ce babu, walakin an taliqu fa atlubu laka. Allahu akbar, ta ce to bari dai in je in nemo maka, babu. Yanzu idan matan yanzu ne ka tafi baka bar komai ba, ka dawo ka ce ina abinci, maganar da za ta fara sako maka shine wanda ka ajiye ba. Muna fahimta? Bakan magana. Amma ku duba wannan sahabiyar, matan sahabin nan, ya dawo wajenta babu abinci, tambayanta yake hal indaki ta'amun, akwai abinci a wajenki? Ai idan ya san ya bari, muna fahimta, ba zai dawo yana tambaya ba. Qalat la, sai ta ce a walakin an taliq, bari in je fa atlubu laka, in je in nemo maka. Fa ghalabatu aynuhu fanama, idan shi ya rinjaye shi, ma'ana bacci ya ɗauke shi sai ya bacci. Waja'at imra'atuhu, sai matar shi ta dawo. Falamma ra'atu na'iman qalat, lokacin da ta same shi ya bacci sai ta ce khaybatan laka, ta ce to yau ba akwai matsala, ka shiga akwai yau nan, animta, bacci kai. Falamma intasafa an-naharu khushiya alayhi, haka ya farka da asuba ya wayi gari lokacin da rana ta yi tsaka, kawai sai ya fara suma saboda wahala. Fa dhukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama labarin cewa ga fa abun da ya samu Qais ibn Sirmat al-Ansari. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai ayan nan ta sauka, uhilla lakum laylatus siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Sai ayar ta sauka tana ba da halacci cewa na farko, ko da mutum ya yi yammaci ya sha ruwa, to tun daga faduwar ranar nan an yi extending lokaci har zuwa fitowar alfijir, mutum zai iya ci, zai iya sha, kuma zai iya zanke wa iyalan shi, saɓanin hukuncin da malam ke cewa fa farihu biha farhan shadida. Da suka ji wannan ayan ta sauka, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suka yi farin ciki, farin ciki mai tsanani. Shi yasa na gaya muku, duk lokacin da aya ta zo ko wani hukunci ya zo mai tsanani ko wallahi Allah sai ya sama al'ummar musulunci sauƙi. Al'ummar manzon Allah ba wallahi ya gatan Allah ne. Allah ya sa mu dace. Wa lafzul Bukhari ha huna, ya ce ga lafazin Imam al-Bukhari, an Bara qala, daga Bara dan Azib yake cewa lamma nazala sawm Ramadan, lokacin da watan Ramadan ko azumin watan Ramadan aka saukar da wajibcinsa, Kanu la yaqrabuna nisa, sun kasance ba sa kusantar matansu gaba ɗaya Ramadana kullahu, kaf Ramadan. Muna fahimtar da ba? Kaf Ramadan, kwanaki 30 na watan Ramadana gaba ɗaya ba sa kusantar iyalansu. Wa kana rijalun yakhununa anfusahum. Dan haka sai aka samu wasu mazaje suka ha'inci kawunansu. Me yasa Allah yake cewa alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum? Me yasa Allah ya kira shi al-khinaya? Abin da ake nufi da al-khinaya shine a baka amana sai ka ci amanar. To ai kai karan kanka ku sani amana ne Allah ya baka hatta na gaban jikinka, kuma wannan addinin amana ne. To sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaura wa mutane amana cewa da zarar an sha ruwa, time ɗin da suke da shi kaɗai shine kafin mutum ya bacci, ko kuma ya kasance time ɗin zuwa sallan isha. Daga faɗuwar rana zuwa sallan isha mutum zai iya cin abinci, ya sha abin sha, ya zake wa iyalin shi, amma lokacin na wucewa shi kenan. Ko kuma mutum na yin bacci, yana bacci ya farka shi kenan, ko da kuwa wannan lokacin bai kai ba. To don haka sai aka samu wasu daga cikinsu suna khiyana, suna ha'intar kawunansu, domin duk laifin da kai wa Allah maɗaukin sarki kan kake ha'inta ba, kan kake zalunta kuma kan kake ha'inta. Yake cewa kana rijalun yakhununa anfusahum fa anzala Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar alima Allah annakum kuntum taqtaluna anfusakum, cewa Allah maɗaukin sarki ya sani cewa kun kasance kuna ha'intar kawunan, domin cikin ku ana samun wanda suke zake wa iyalansu. Ya ce fataba alaikum, amma Allah ya anshi tuban ku, ya yafe muku, wa afa ankum, ko ya muku abuwa. Wa qala Ibn Abbas, sahabi Abdullahi ibn Abbas yake cewa kana almuslimuna fi shahr Ramadan, musulmi sun kasance a watan Ramadan, idan sallu isha, idan har suka yi sallar isha, haruma alaihim nisa wa ta'am ila mithliha min alqabila. To an haramta musu abinci da abin sha da kuma mata har sai wannan irin lokacin ya kewayo. Thumma inna unasan min almuslimina asabu min an-nisa'i wa ta'am fi shahr Ramadan ba'da al-isha. To sai aka samu wasu mutane a watan Ramadan cikin al'ummar musulmi, bayan sallar isha sai ɗaya ya zake wa iyalan shi, sai wasu suka dinga cin abinci. Minhum Umar bin al-Khattab, daga cikin su akwai Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda. Fashakau zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka je sai suka kai kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Umar dan Khattab barkudi ko da ya aikata ko sai da ya dawo kuma ya sallama kai shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, na yi laifi. Yace ga abin da ya faru dikin dikin dikin, ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu laifi zaka yi ba ma ka gane cewa laifin ba ne, ma'ana ka san laifin ne ba, amma ko a kumban nan yatsan ka baka damu ba kwata-kwata, yau za ka aikata, gobe za ka yi, jibi za ka yi, gata za ka yi. Wa ya gaya maka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su laifi? Suna laifi, su ma 'yan adam ne. Muna fahimta jama'a, daga cikin su akwai waɗanda aka tsaida wa haddi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kaf su Allah ya ce ya yafe musu, ya kuma yarda da su. Dan haka sahabban nan da kuka ji Allah yana yaba a Qur'ani ba ma'asumai ba ne ba, sai dai ƙarfin imaninsu ne da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya fi musu, da kuma sun nuna cewa addinin nan da gaske suke yi. Shi yasa Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ce wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Yake cewa daga cikin su akwai Umar dan Khattab. Fa shakau zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai suka je suka labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da ya faru. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum Fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. Allah ce a yanzu kawai za ku iya zanke musu. Wa qala Sa'id ibn Abi Aruba, Sa'id ibn Abi Aruba yake cewa an Qais ibn Sa'ad, da Qais ibn Sa'ad, an Ata ibn Abi Rabah, daga Ata ibn Abi Rabah, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, fi qaulillahi ta'ala, a faɗin Allah, uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum, ila qawlihi thumma atimu siyama ila al-layl. Qala, yake cewa kana al-muslimuna qabla an tanzila ko qabla an tanzila hadhihi al-aya, cewa kafin ayar nan ta sauka, idza wasalu al-isha al-akhira haruma alaihim at-ta'am wash-sharab wan-nisa hatta yuftiru. Cewa idan dai har suka kai isha, limit ɗinsu daga shan ruwa faɗuwar rana zuwa isha ne. To da zarar an kai isha, haruma alaihim at'am, abinci ya haramta a gare su, washarab, abin sha ya haramta a gare su, wan nisa, mata ma sun haramta a gare su, hatta yufdiru, har sai sun kuma sha ruwa a ma'ana a ranar da za ta zo. Wa inna Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya kasance asaba ahlahu ba'da salati isha, ya kasance ya zanke wa iyalin shi bayan sallar isha. Wa inna Sirmata bin Qais al-Ansari ghalabat aynuhu ba'da salati al-maghrib. Shi kuma Sirma ibn Qais al-Ansari idanuwan shi sun rinjaye shi bacci bayan sallar maghriba. Fanama wa lam yashba' min at-ta'am, bacci ya kama shi, bacci ba tare da ya koshi daga abinci ba. Walam yastayqid hatta salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a, bai tashi daga baccin ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya far ma'ana idan da sallar isha. Fa qama fa akala wa shariba. A wata riwayar da ya tashi sai ya ci abinci ya sha. Falamma asbaha ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu bidhalika. Lokacin da ya kasance ya tashi, muna fahimta jama'a, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bidhalika, ya bashi labari. Fa anzala Allah inda dhalik, sai Allah madaukin sarki ya saukar da uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Sai mun kai gaban nan tukunna. Sai malai ta ya'ni bil rafath mujama'atun nisa. Me ake nufi da arrafath? Shine zankewa da saduwa da iyali, domin Allah cewa ya hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, yani tujami'unna nisa. Allah ya halatta muku zankewa iyalinku, wa ta'kuluna wa tashrabuna ba'da al-isha, kuma Allah ya halatta muku ku ci ku sha bayan sallar isha. Fataba alaykum wa afa ankum. Allah madaukin sarki ya shi tubanku da kuka yi, sa'an nan kuma yi muku afwa. Fal'ana ba shi ruhunna. Bayan da Allah madaukin sarki ya ansa tubansu, sai kuma ya halatta musu abin da ya haramta musu, yani jami'uhunna. Sai Allah ya ce wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah madaukin sarki ya rubuta muku, yani alwalad. Shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da mutum zai zanke wa iyalin shi, to ya sa niyyar samun ɗa a cikin wannan abu da zai yi. Muna fahimta jama'a? Sannan kuma ka yi, Allah madaukin sarki ya baka lada, kamar yadda za mu zo mu bayyana a karatu mu gobe insha Allah ta'ala, musamman idan mutum ya yi addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurta. Wasu malamai suka ce ba lallai mutum sai ya ƙudiri aniyar samun ɗa ba, a'a, zai yi don ya kawar da sha'awar shi, ya guje wa fadawa cikin zina da sauran bala'ai. Malam ke cewa ya'ani alwalad, wabtahu ma kataba Allahu lakum, ay alwalad, ku bi abin da Allah ya rubuta muku na zuriya, na yaya. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl, fa kana dhalika afwan min Allah wa rahma. Sai wannan ya kasance afwa ne daga Allah madaukin sarki da rahama. Wa haka za rawa ko ruwaya an Mujahidin, haka aka rawaito daga Mujahid wa Ata wa Ikrima wa Suddi wa Qatada wa ghairihim fi sabab nuzul hadhihi al-aya. Haka aka rawaito daga dukkan waɗannan malaman cewa wannan dalilan guda biyu Na Qais ibn Sirma al-Ansari da kuma Umar dan Khattab su ne sanadiya ko sababin saukan wannan ayar. Fi Umar bin Khattab wa man sana'a kama sana'a, da kuma wanda ya aikata aiki irin na Umar dan Khattab, wa fi Sirma ibn Qais, da kuma cikin al'amarin Sirma ibn Qais al-Ansari, fa abaha al-jima', sai Allah madaukin sarki ya halatta jima'i, wa ta'am, ya halatta abinci, wa sharab, ya halatta abin sha, fi jami'il layl, a dukkan gaba ɗaya daren, rahmatan wa rukhsatan wa wafqan ko wa rifqan, ya kasance rahama ne da rangwame ne da kuma sauƙi daga Allah madaukakin sarki. Muna fahimta jama'a? Wanda za mu zo mu ji shin mutum ya halatta ko kuma mun fara tattauna matsalar cin abinci har zuwa yaushe ne na asubahi, wanda za mu zo mu tattauna matsalar insha Allah, da shan abin sha, yaushe ne ake fara shan abin sha, yaushe ne ake buɗe baki, yaushe ne kuma ƙarshen lokacin da ake sahur, wanda hukuncin da abinci da abin sha da zakewa iyali dukkaninsu daga faɗuwar rana ne duka suke halatta har zuwa fitowar alfijir. Dukka wannan time limit din, muna fahimta jama'a, su ne wanda waɗannan ayyukan suka halatta insha Allah ta'ala. Idan muka zo karatu gobe sai mu tashi a wabtagu ma kataballahu lakum. Da wanda muke cewa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.